Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya ta kama jirgin ruwa ɗauke da gangar mai fiye da 90,000 na sata a Ondo. Gwamnan Zamfara na ci gaba da buɗe sabbin ayyuka gabanin cikarsa shekara 2 a kan karagar mulki. Gwamnatin jihar Borno ta haramta sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba. Mutane 27 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a jihar Kwara. Fafaroma Leo na 14 ya buƙaci a kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Ga cikakkun labarun. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta kama wani jirgin ruwa ɗauke da lita 90,000 na ɗanyen mai da aka sace a tekun Araromi a jihar Ondo. Rahotanni sun bayyana cewa an sace ɗanyen man ne a rijiyoyin mai da aka yi watsi da su a yankin Igbokoda na jihar, kuma an nufi jihar Legas da shi kafin jami'an sojin ruwa su samu nasarar ƙwace shi daga hannun ɓarayi. An gudanar da samamen bin sahun ɓarayi ne ranar Alhamis, 15 ga watan Mayu, bayan samun bayanan sirri kan ayyukan masu satar ɗanyen mai a yankin. Matuƙa jirgin ruwan sun yi yunƙurin tserewa da suka hangi sojojin kafin a cin masu. Jirgin ruwan da ke ɗauke da ɗanyen man na sata da kuma abubuwan da aka ƙwato a hannun hukumomi, kuma ana ci gaba da bincike. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya sake buɗe wasu ofisoshin gwamnatin da ke jihar da ke sakatariyar Jibril Bala a babban birnin jihar, bayan da gwamnatinsa ta sake gyaran su. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Tun bayan rantsar da Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar ta Zamfara, ya soma gyaran ma'aikatun hukumomi da sassan gwamnatin jihar domin samo ma ma'aikatan gwamnatin jihar kyakkyawan yanayi na iya gudanar da ayyukansu. A cewar Gwamna Dauda Lawal, gwamnatinsa ta samu sha'anin ayyukan gwamnatin jihar cikin wani yanayi wanda ya zama wajibi a bashi kulawa ta musamman, sake fasalin ayyukan gwamnati da kuma samar da ingantattun kayan aiki domin ceto jihar.
Tun da muka ɗauki ko muka shigo wannan gwamnati a 2023, mun kula cewa ma'aikata ba a ba su muhimmancin da ya kamata ba. Saboda haka muka ga ya kamata duk wani ma'aikaci ya zamanto yana da ofis da zai iya zauna ya yi tunani ya ma al'umma aiki. Na farko kenan. Na biyu, da muka shigo wannan gwamnati mun tarar da cewa albashin mutane 7,000 ne, muka mai da shi 30,000, yanzu kuma muna biyan 70,000. Bacin haka, mun ga ya kamata ƙarshen kowace shekara a ɗan samu abu ɗan kaɗan da za a ba ma'aikata.
Ko a bara, gwamna ya buɗe wasu ofisoshin ma'aikata da gwamnatinsa ta gyara a sakatariyar da nufin cika ƙa'idojin aikin gwamnati na zamani.
Za mu ci gaba da gyara ofisoshi na ma'aikatanmu yadda ko ce za su iya zauna su yi ma al'umma aiki yadda ya kamata. Wannan dina cikin tsare-tsarenmu da muke yi. Kuma ya tabbatar muku yau, ko in ce wannan shine na farko lokacin da za mu naɗa permanent secretary, mun tabbatar da cewa sun zauna sun rubuta jarabawa, ba a dan sun san ko sakataren gwamnati ba, ko sun san chief of staff, ko a wani babba da yake so a kai su wani matsayi. Mun yi ne tsakaninmu da Allah, kuma sun tabbatar da haka ne. Kuma abu ne wanda za mu ci gaba da yi yadda ba wai sai ka san wani ba sannan za ka iya samun promotion.
Wannan na zuwa ne dai a jerin ayyukan da Gwamna Dauda Lawal ke buɗewa a yayin da ya rage 'yan kwanaki ƙalilan ya cika shekara 2 da hawa karagar mulkin jihar ta Zamfara bayan da ya samu nasarar zaɓe a shekarar 2023 da ya gabata. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim, labaran Al'umma.
An buƙaci dillalai da su zamo masu riƙo da gaskiya da amana wajen gudanar da sha'aninsu.
Shugaban ƙungiyar dillalan filaye da samar da gidaje na ƙasa, Alhaji Musa Khalil Hotoro, ya bayyana hakan a wata ziyarar aiki da ya kai a jihar Yobe. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A cewar shugaban ƙungiyar dillalai filaye da samar da gidaje ga al'umma na ƙasa Faldan, Alhaji Musa Khalil Hotoro, ya ce ƙungiyar ta riga ta yi zarra wurin samar da filaye da gidaje ga al'umma a wannan ƙasa. Kana ya buƙaci dukkanin dillalai na ƙasar nan da su zama masu gaskiya da riƙon amana, ya kuma zaburar da su akan su riƙa sa 'ya'yansu wannan sana'a.
Kullum muna kira ga shugabanni su zama masu gaskiya, masu amana, su gane kuma cewa wannan sana'a da suke sana'a ce mai albarka. Ita wannan sana'a ta mu abu ta gada, ta buƙaci wato ta gaji gaskiya, amana, jajircewa. Ya zama da duk lokacin da aka baka kana yin wannan sana'a, ka zama cewa kai ne mai gaskiya, ka zama mai amana ko mai jajircewa, domin kaucewa wato dukkan wani abu zai sa ka ɓata sana'a ka, domin kauce dukkan wani abu zai sa a ce kai ba mutumin kirki ba ne. To mutukar ka zama mutumin kirki kana yin wannan sana'a, Allah zai maka albarka, za kuma ka samu ci gaba da kake tunani. To saƙon da ke shine bai wuce dai kullun kalmar mu mutum zai mai gaskiya, mai amana ba, mutum kuma jajirce. Jajircewa shine mutum ya kai ya kawo, ran da aka yi samu ba ma, ran da aka yi ma bai samu ba, ya yi haƙuri ya kuma jajircewa, to zai waye gari ya samu. Wannan sana'a ce mai albarka, sana'a ce da ko ina ana yin ta, sana'a ce ta ƙunshi manyan mutane.
A ɓangare guda, Alhaji Inusa Alhaji Hamza Bindigari da ke zama shugaban dillalai na jihohin Arewa maso Gabas, kana shugaban dillalai da samar da filaye da gidaje a jihar Yobe, ya ja hankulan dillalan da su zamo masu biyayya ga shugabanninsu a kowane lokaci, domin ita biyayya takan kai ga nasara.
To ni da kaina ba abin da ya kai ni wannan matsayin biyayya ne. Na ɗaya na iyaye, na biyu shi kan shi president. Ka bari na bari. Ba wani abin da nake ba da shawara ko Google ɗin nan na baba inda a Faldan ne zan baya mutum shine zai bayar. Dan dalili wannan abun namu akwai uwar shi, akwai uban shi. Shine mu ba kara zube yake ba. To kuma ku koma gida ku yi lissafi waye ne dama dama wanda za mu bashi Yobe nan zai riƙe, ku yi tunani sai ku kawo mu report. Na ɗaya kenan. Na biyu, wani amana ne mu dukan mu, in ba amana ba za ta yiwu ba. Wanda suka zo na gode musu, Allah saka da alheri. Akwai wajen state guda biyar ne suka zo, guda shida, har na gabar ma akwai, shi ma na gode mar shi maza president da ya ayyana wannan ƙungiyar namu ya sa ta karkashi shi ko Allah ya saka mata alheri, Allah ya sa ya gama lafiya.
Alhaji Isiyaku Muhammad Jallaba da ke zama shugaban dillalai da filaye da gidaje na ƙaramar kuma Nguru, babu shakka ya yi godiya matuƙa gaya. Ya yi godiya ga Allah, kana ya yi godiya ga Alhaji Musa Khalil Hotoro, shugaban dillalai na filaye da samar da gidaje na ƙasa, bisa wannan ziyara da ya kawo jihar Yobe.
Kamar yadda shi shugaba kullum yake kira mu da cewar ya kamata duk inda dillali yake zama mai gaskiya da riƙon amana. To gaskiya kullum shine kiran mu, duk inda dillali yake ya kasance mai gaskiya da riƙon amana, domin gaskiya ita ce za ta kai mutum ga tudun mun tsira. Duk abin da ya ga an samu ci gabansa ko kuma an samu ɗaukakuwarsa a ciki, to an samu gaskiya da amana a cikinsa. Shi yasa Allah ya kai mu ga wannan mataki da kuma shugaba na ƙasa baki ɗaya Alhaji Musa Khalil Hotoro suka yi namijin ƙoƙari don ganin cewar sun haɗa kan ƙungiyar dillalai gaba ɗaya ta jihar Yobe, domin me? Domin ya zama da cewar dillali duk inda yake ya samu ci gaba a cikin wannan sana'a tamu, domin da ana kallon mu kamar ɓarayi in aka zo akan wannan, aka zo magana tillanci. To amma yanzu sakamakon ita zuwan wannan ƙungiya ta Faldam, a gaskiya an samu ƙoƙari, an samu ci gaba a cikin ta, wanda duk ƙaramar hukumar da ka zagaya guda 17 da muke da su a jihar Yobe, babu inda bamu da ofis.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnatin jihar Borno ta amince da ƙudurin haramta sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar. Gwamna Babagana Umara Zulum ne ya sanar da hakan ranar Juma'a, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin kare muhalli da inganta lafiyar al'umma. Gwamnan ya kuma amince da ƙudurin tsabtace muhalli wanda za a riƙa yin shara a kowace Asabar ɗin farkon wata a faɗin jihar. Zulum ya ce duk wani mutum da aka samu yana sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba, za a ci tararsa naira 250,000 Ko kuma ɗaurin shekara 3 a gidan yari. Idan ya sake aikata laifin, hukuncinsa shine ɗaurin shekara 5 ko tarar naira 500,000 ko kuma a zartar masa da duka hukuncin. Gwamnan ya ce waɗanda aka samu ba sa tsabtace muhallinsu za a ci su tarar da ta kai naira 100,000 saboda saɓawa umarnin da aka kafa na tsabtace muhalli. Ya ƙara da cewa an ɗauki matakin ne domin kula da lafiyar al'umma da kuma rage yaɗuwar cututtuka tsakanin al'umma. Mutane 27 ne suka rasu bayan da kwale-kwalensu ya kife a ƙaramar hukumar Kaiama da ke jihar Kwara. Rahotanni sun bayyana cewa fasinjojin na kan hanyar su ne ta komawa gida daga kasuwa a jihar Neja lokacin da jirginsu ya nutse. Wani da ya tsira daga hatsarin ya ce lamarin ya faru ne sakamakon ɗaukar kaya fiye da kima, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Ya ce iska mai ƙarfi da ta taso ta taimaka wajen kifar da kwale-kwalen, duk da cewa bai bayyana adadin mutanen da ke cikin jirgin ba. Shugaban ƙaramar hukumar Kaiama, Abdullahi Ɗanladi, wanda ya jagoranci tawagar gwamnatin jihar don yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, ya ce gwamnati ba za ta ci gaba da lamuntar samun hatsarin kwale-kwale da ake yi ba a kowace shekara. Ya sanar da shirin kafa wani kwamitin da zai ɗabbaka saka rigunan kariya da hana tafiye-tafiye cikin dare da kuma aiwatar da sauran matakai na tsaro. Hatsarin jirgin ruwan na zuwa ne watanni 7 bayan samun irinsa da ya laƙume rayukan mutane 100 a yankin. Kuna kallon labarai ne daga nan gidan talabijin na Al'umma. Kafin in je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya ta kama jirgin ruwa ɗauke da gangar mai fiye da 90,000 na sata a Ondo. Gwamnan Zamfara na ci gaba da buɗe sabbin ayyuka gabanin cikarsa shekara 2 a kan karagar mulki. Gwamnatin jihar Borno ta haramta sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba. Mutane 27 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a jihar Kwara. Fafaroma Leo na 14 ya buƙaci a kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
An bayyana ƙungiyar Better Life Restoration Initiative mai zaman kanta da ke jihar Bauchi a bisa taimakawa al'umma da hanyoyin dogaro da kai. Shugaban ƙaramar hukumar Misau, Honorable Salisu Usaini ne ya bayyana hakan a Misau yayin bikin yaye mata 100 da aka koyar musu da sana'o'i daban-daban, tare da wayar musu da kai akan cututtukan tarin fuka, HIV da kuma malaria. Wakilinmu na jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Wata ƙungiya mai zaman kanta mai yunƙurin wayar da kan al'umma kan ilimi, lafiya da kuma gwamnati mai kyau, wato Better Life Restoration Initiative ko kuma BERI a taƙaice, ta jagoranci koyar da mata 100 sana'o'i daban-daban domin ganin cewar sun dogara da kansu. Da yake jawabi a Misau, babban jami'in shirye-shirye na jihar Bauchi, Mr. Iken Obama, ya ce ganin halin da al'umma ke ciki ya ga ya dace ga al'umma da su rinka taimakawa mutanen da suke tare da su.
A bayan wannan, su waɗannan, ranka ya daɗe, wanda suke nan wajen, mun musu a horarwa na musamman inda muka koya musu karatu da rubutu, suka jera kusan wata 6 ana musu wannan. Kuma mun haɗa kai da ƙungiyar Basame, Bauchi State Agency for Mass Education, wanda suka zo suka yi musu jarabawa, kuma nan ba da jimawa ba certificate ɗinsu zai fito. A bayan wannan, dukansu da suke nan wajen, sai da muka haɗa kai da babban bankin nan na First Bank wanda take nan Misau, inda aka buɗe musu, kowannensu an buɗe musu bank account.
Da yake jawabi, shugaban karamar hukumar Misau, Honorable Salisu Usaini Dando, ya yaba da waɗanda suka gudanar da wannan horo ga 'yan karamar hukumar Misau, inda ya hori waɗanda aka ba su horon da su yi amfani da abubuwan da suka koya wajen tabbatar da cewar sun dogara da kansu.
Domin zai rage mana raɗaɗi, musamman a iyayen mata, ku ne abin tausayi tsakani da Allah.
Saboda haka kun ga saboda yanayi auren ma ba sosai ba fa.
Insha Allahu bayan layya za mu kawo maka auren.
Amma muna addu'a Allah ya sa Zaurawa zaurawa mun nan bayan sallah a ce mu zo addu'a da izinin Allah.
Za mu kawo auren. Bayan layya za mu kawo. Bayan layya.
Cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakin su yayin taron hadda Honorable Suleiman Muhammad Bello Rai Karkarar Misau, inda nan take cikin jawabinsa ya tabbatar da cewar zai taimakawa waɗanda suka koyi waɗannan sana'o'i domin ƙara musu azama.
Kowane group zan tura kuɗi yanzu ta hannun Rabi Maina, ₦10,000 10,000, ya zama ₦50,000. Sannan kamar yadda na gaya muku ɗazu, za mu yi magana da shugabannin group group ɗin nan, tunda ana yin adashen 'yar gata, kuma na so don girman Allah ku ji tsoron Allah ku shugabanni. Duk matar da take contribution da ya kamata ta rinka bayarwa na wannan adashen ₦100 ko 500 ɗin, duk wadda aka jera wata 3 a jere tana ba da nata ɓangaren ba tare da an samu mishkila ba, to zan ba ta kashi 25% na abin da aka bata jari don ta ci gaba da sana'anta.
Khadija Muhammad 'yar mai anguwa tare da Aishatu Haruna mai shekaru 13 na daga cikin waɗanda suka koyi sana'o'i daban-daban yayin bitar.
Fari mun ɗauko soso da zanin gado, muka yanka fulo da ƙanana da switch, sai muka ɗiɗɗinka su, sai muka zo sai muka sa a wani abin, sai muka kawo.
Yanzu ko a gaba za ki sake yi?
Eh, zan iya. Yes.
To ya kike ji da wannan rana?
Kai, gaskiya wannan ranar na yi farin ciki sosai.
An dai wayar da kan mahalarta wannan taro akan cututtukan ƙanjamau, malaria da kuma HIV. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Kamfanoni masu jigilar alhazai masu zaman kansu sun ce suna ba da gudunmuwa sosai game da aikin hajji da umra. Wakilinmu Adamu Usman daga jihar Taraba yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Manajin Darakto na Kude Travel and Tours Limited da ke babban ofishinta a nan jihar Taraba, mun tattauna da shi inda ya ce sun gudanar da tsare-tsare na musamman don jin daɗin masu hulɗa da su, musamman tafiya aikin haji da kuma umra da sauran ziyartar ƙasashen waje. Kuma ya ƙara da cewa suna da dokoki na musamman wadda zai kare haƙƙoƙin fasinjoji da masu hulɗa da su, sannan kuma akwai sauƙin farashi bisa lamarinsu da kula da maniyyata, musamman lokacin aikin haji da umra. Ga cikakken tattaunawa da muka yi da manajin darakto na wannan kamfani, Kude Travel and Tours Limited.
Sunana Awwal na Ta'ala.
To, yaya cikakken sunan wannan kamfanin naku?
Cikakken wannan sunan kamfanin ana kiransa Kude Travel and Tours Limited. Kude Travel and Tours Limited kamfani ne wanda yake kai mutane umra da kuma aikin haji da kuma travel consultant ne. Duk wanda yake son ya tafi ƙasar waje zai iya zuwa wurinmu, zai iya consulting namu irin harkan visa, harkan ticket, ya yanayin ƙasan da ya kamata ya je, za mu iya kama masa hotel da duk dai abin da yake buƙata wanda ya shafi tafiye-tafiye a ƙasar waje. Matsayin consultant muke a harkar, wanda duk wani ƙasa kake son zuwa a duniya, insha Allah in kana neman bayanai za mu iya ma bayanai. Bayanin da nake son in ƙara shine gaskiya mun samu, in ka duba yanzu da fara wannan aikin shekara 2 ba.
Wato kun shekara 2 da buɗe wannan kamfani.
Yauwa, na Kude Travel and Tours yanzu almost shekara 2 kenan da buɗe kamfanin nan. Kuma alhamdulillah an samu nasarori iri-iri, ba za a rasa challenge ba.
Ƙalubale kenan.
Ƙalubalen da muka fara fuskanta shine mun fuskanci cewa ya kamata harkar nan ba abu bane wanda za ka tura mutum kawai ka tura shi Saudiya ba tare da wani jagora ba, ko ba tare da kai kana da wani wanda zai karɓe shi ba, sai ya dawo ma problem. Me zai dawo ma problem? Da sai da ka yi aikin butsul butsul, yau ka tura wannan, wannan ya zo ya ce ma ni fa ran 10 ga wata zan tafi, wannan ya zo ya ce ma ran 12 ga wata, wannan ya zo ya ce ma ran 29 ga wata.
To at the end, in ka ce za ka yi wa mutane su yanda suke so, to kai kuma abun zai zo ya dawo ma matsala. Me zai zo ya dawo ma matsala? Yanzu ka tura mutum Saudiya, mutum ɗaya, fasinja guda ɗaya. Kaga yana expecting za ka ɗauki mota, shi kaɗai za ka ɗauka wa mota ya kai shi masauki, shi kaɗai za ka ɗauka wa mota ya dawo da shi misali Makka, shi kaɗai za ka ɗauka wa mota ya dawo da shi Jidda. To sai ka ga duk abun da ka yi, at the end you are running loss, shi ya wahala, kai ka wahala. To shine muka fahimci wannan aikin ba zai tafi, aikin umra da aikin haji ba zai tafi a yanda wai kowa yake so ba.
Da fatan al'ummar jihar Taraba da ku garzayo domin hulɗa da wannan kamfani. Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Idan muka tsallaka ƙasashen waje, za kuma ku ji cewa sabon Paparoma na ɗariƙar Katolika, Fafaroma Leo na 14, ya gana da wasu shugabannin ƙasashen duniya, ciki har da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Tun da farko bayan rantsar da shi, Fafaroman ya yi kira da a tabbatar da zaman lafiya a Ukraine. Haka Mr. Zelensky ya gana da mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance domin tattaunawa da wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai yi da Putin na Rasha da kuma yiwuwar ƙaƙabawa Rasha takunkumi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya ta kama jirgin ruwa ɗauke da gangar mai fiye da 90,000 na sata a Ondo. Gwamnan Zamfara na ci gaba da buɗe sabbin ayyuka gabanin cikarsa shekara 2 a kan karagar mulki. Gwamnatin jihar Borno ta haramta sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba. Mutane 27 sun mutu a hatsarin kwale-kwale a jihar Kwara. Fafaroma Leo na 14 ya buƙaci a kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam nake ci da kuma assalam.